Ita aƙidan nan ta Tatsine, aƙidar cewa a yi musulunci minus manzan Allah, a yi musulunci amma a cire musu manzan Allah, ba sa buƙatarsa. A yi musulunci a gama amma a cire musu ƙala Rasulullah, ba sa buƙatar a sa ƙala Rasulullah. Wannan aƙidar, idan ba cikakken jaki ba ƙidahumi na gaske ba, babu wanda za a iya gamsarwa da wannan aƙidar. Tsakaninmu da Masussuka aka zauna, aka ce, "Masussuka, zo kai bayani. Ina aƙidar ka ta cewa za a yi musulunci minus manzan Allah? Ina aƙidar ka ta cewa baka buƙatar ƙala Rasulullah, za ka yi musulunci da iyakacin ƙala Allahu, amma baka yadda da ƙala Rasulullahi ba? Wato za a yi musulunci a gama ba tare da manzan Allah ya ce komai ba, ba a buƙatar wata magana da za a yi daga manzan Allah wacce za a yi addini da ita. Zo ka kare wannan aƙidar taka, mu kuma za mu yi bayanin cewa babu yanda za a iya yin musulunci, dole sai manzon Allah ya yi magana. Babu yanda za a yi addinin musulunci sai manzon Allah ya yi magana, sallallahu alaihi wasallama. Ina ba da muna fahimta. Idan aka yi wannan a idon duniya, yana da tasiri. Kun ji dalilin da ya sa muka dage muke ta neman cewa lallai a aika goron gayyata zuwa ga wannan zindiki, da shi da jahilan da suka yadda cewa akwai wato hujja tattare da shi, ko abin da yake kawowa dalili ne, suke ɗaukan zancensa a matsayin hujja. In aka haska shi a idon duniya, ya faɗa, muka faɗa, ana zaune inuwa ɗaya, kujera ɗaya ta haɗa mu, wajen zama ɗaya ya haɗa mu, jama'a suka ga yadda aka sa shi a kwana, aka tabbatar da kafircinsa, aka tabbatar da zindiƙancinsa da rashin alaƙarsa da Ƙur'ani, da rashin alaƙarsa da addinin musulunci, da rashin alaƙarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to za a ceto wasu jahilai da yawa da suke masa kallon yana da hujja ko yana da dalili. Ina fata muna fahimta, yan uwa musulmi. Za a ceto mutane da yawa. To shine abin da yasa ake ta neman wannan zama, ake ta aika goron gayyata. To takarda ta fito daga gwamnatin jihar Katsina. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Su ma sun yi kishin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Gwamnatin jihar Katsina ko gwamnan jihar Katsina sun nuna kishinsu. Gwamnatin jihar Katsina ta nuna kishinta ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Irin wannan wulaƙanci da wato cin zarafi da ɓatanci ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a ce za a yi musulunci amma manzan Allah bai isa ya ce komai ba a cikin musuluncin, wannan shine zagi mafi muni. Babu zagin da ya kai wannan, babu cin zarafin manzan Allah da ya kai wannan, babu ɓatanci ga manzan Allah da ya kai wannan. Kuma anan ne ake gane masoya manzan Allah da gaske. Masoya manzan Allah na ƙarya, na waƙa, na maulidi, ai gashi nan sun ce suna goyon bayan wannan wanda ya ce manzan Allah ba kowa bane a addinin musulunci. Ya ce za a yi musuluncin ma a gama ko da babu ƙala Rasulullahi. Ya ce ba ma a buƙatar wai wani ƙala Rasulullahi. To kaga ga maƙiyin manzan Allah na gaske, ga wanda ya raina manzan Allah da gaske, ya ce manzan Allah bai isa ma ya ce komai ba a cikin addini ɗin. Ya ce addinin ma za a yi shi a gama, ba a buƙatar manzan Allah ya ce komai. Ko manzan Allah bai magana ba, musulunci yana nan ya cika. Ƙur'ani ya isa. Ƙur'ani kuma maganar Allah ce, ba maganar manzan Allah ba ce. To manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ana buƙatar ya yi magana kafin a yi addini, ko ba mu da buƙatar manzan Allah ya yi magana? Ɗan Tatsine ya ce ba a buƙatar manzan Allah ya ce komai. Iya abin da Allah ya faɗa ya wadatar. Ba a buƙatar manzan Allah ya ce komai. Kamar yadda na gaya muku jama'a.